Shinkafi na jihar Zamfara, jama'a da dama ne ake cewa an kashe bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai akan motocin matafiya. A dai cikin wani bidiyo da ya wato a cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sadarwa a jajibarin Kirsimati, an nuno Bello Turji na barazanar cewa zai kai sabbin hare-hare ga al'ummar yankin na Shinkafi daga ranar 1 ga watan Janairun 2025, wato gobe kenan, inda har sojoji da suka kama ɗan uwan shi ba su sako shi ba. Ga rahoton Abdu Halilu.
A jajibirin wa'adin da Bello Turji ya baiwa al'ummar yankin na Shinkafi, sai gashi an samu faruwar kai wasu hare-hare a yankin. Awalu Alhazzai Shinkafi wani mazaunin yankin ne, ya mini ƙarin bayani.
Yau hanyar Shinkafi sai da ta kai kusa awanni 4 babu wata mota da ka iya wucewa. Mota kusan uku sun halbe fasinjanta, suna nan yanzu General Hospital Shinkafi, wasu sun kakkare da ƙananan yara, wasu sun mutu. An kwashe mota biyu, an yi daji da mutanen, an ƙone wata mota. Har ila yanzu ina gaya ma hanyar nan babu wanda ka bi ya wuce.
Kuna da kiyasin yawan mutanen da suka mutu da kuma waɗanda suka samu raunuka da kuma wanda aka ɗauka?
To waɗanda aka ɗauka ban da iya cewa ga ko mutum nawa ne, don fasinjan motoci ne an kwashe gaba ɗaya. Waɗanda kuma an ka halbe, akalla yanzu akwai sama da mutum 10 a kwance cikin asibitin Shinkafi. An ɗauki wasu an yi refer ɗinsu zuwa Gusau, kuma a gen sun haƙara tarewa, sun haƙara buɗe wuta. Motocin da ita ambulance ɗin ma sun haƙara dawowa a Shinkafi.
Daga ɓangaren waɗanda suka rasa rayukansu, kun samu kan mutum nawa?
Wadda dai ni gani ga ido na, akwai mace guda, babban mace ce.
Shi ma wannan wani mazaunin yankin ne, ga abin da ya shaida mani.
An tare wata mota nan kwanar Jalab in ka baro Birnin Yero kafin ka kai Jangeru, inda aka zo duk aka kwashe wanda ke cikin wannan mota kuma aka kona wannan mota kurmumus. Har yanzu dai mutanen yankin Shinkafi suna cikin ɗarɗar, musamman shi wannan rikakken ɗan bindiga Bello Turji, duk yayi irin waɗannan maganganu, to muna ganin suna faruwa.
Kamar zuwa yanzu mota nawa kuma mutane nawa ake ga wannan lamari ya shafa?
Mota ɗaya ce, da yake maganar da ya ta gobe ce Laraba 1 ga watan 1 na shekara 2025. To kaga goben ba ta yi ba, yau sai ga wannan abu ya faru. Duk da yake ga bayanan da muka samu, an samu labari cewa ba ainihin shi Bello Turji bane yawan ga hari, akwai mutanen su barayin maniya su ne suka kawo wannan hari, ba Bello Turji. Muna jira mu ga gobe abin da Allah zai yi, domin duk abin da mutum ya yi niyya sai Allah ya yarda.
Wannan na nihin kenan ku kuna tsaka mai wuya daga ɓangarori biyu.
To wallahi ina gaya maka, Shinkafi duk wanda ya ce maka yana cikin kwanciyar hankali ƙarya yake.
Daga ɓangaren gwamnati akwai wani taimako da aka tura na jami'an tsaro haka?
Ga jiya sojoji sun fara shigowa Shinkafi, kuma a jiya din ma an je an je bam, jirgi ya bi a dajin can wajajen Kwari Kuriya inda aka je bam cikin daji.
Daga ɓangaren hukumar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara, babban jami'in hulɗa da jama'a da na tuntuɓa ya sanar da ni cewa zuwa yanzu ba su samu labarin kai wannan hari ba. Daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Zamfara, mai magana da yawun gwamnan game da abin da ya shafi kafofin sadarwa ya sanar da ni cewa shi karan kanshi bai samu labarin ba, amma zai bincika domin ya sanar da ni. To sai dai har lokacin da nake kammala wannan rahoto ban ji daga kowane ɓangare ba. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Rana da muke ciki.
Yau Laraba.
Da muke ciki ranar Laraba 20 da shekara ta 2024, watan 12 na watan Agusta na da kwana 25. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, muna maku fatan alkhairi. Insha Allahu muna cikin ƙoshin lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan lokaci. Dama al'ummar duniya, ba wani abu bane muke son mu faɗa, muna son dai ne mu tura saƙo zuwa ga al'umma da ke jihar Zamfara da Sokoto, saboda wasu magunguna da muke ji suna faruwa da wasu abubuwa ma da muke gani a idonmu a zahirance da ke faruwa. Saboda haka muke tunatar da mutanen da ke ƙaramar hukumar mulkin mu ta Shinkafi cewa insha Allah muna tabbatar masu wannan ibtila'i da suke son su jawo muna, wannan kashe-kashe da suke son su tura muna na tsakaninmu da suwa. Muna kira gare su kamin wannan ba sabuwar shekara ta bayyana ta 2025, muna kira gare su su bamu yan uwanmu duk da suka sani suna hannunsu. Idan ba haka ba, muna tabbatar masu cewa shekara ce wadda za mu buɗe ta da yaƙe-yaƙe tsakanin mu da su ba.
Saboda haka muna tabbatar masu ba gudu ba ja da baya, duk wanda za su kashewa su kashe shi, ba mu jin tsoro. Amma muna mai tabbatar masu wannan wanda ya sa suna kama muna 'yan uwa da sunan cewa za su kama barayi ko su yi mi, to muna tabbatar masu cewa insha Allahu sun biɗi a kashe mu 'yan Shinkafi 'yan uwa, kuma sun biɗi a kashe mu 'yan Shinkafi su biya kuɗin garkuwa da mutane da an ka saba yi da su. To muna tabbatar masu wannan abin da suka ganin kamar ya ƙaura gare su zai zama masu sabuwa sabo fil a cikin leda shi daga wannan sabo shekara da za mu shiga insha Allah. Amma idan suna son su kauce ma wannan matsala tsakaninmu da su, sun san 'yan uwanmu da suka sa aka yi sanadiyar aka kakkama Shinkafi aka je da su. Idan ba haka ba, ba gudu ba ja da baya. Mun je shugaban sojoji, kai kana hitowa ka ce Edward Buba kake, ka samu ɗaki ka shige da Allah. 'Yan Najeriya sun ka ba 'yan Najeriya kunya wallahi. Ka ce wai ka zo fagen daga kun fafata kun kama mutane. A ina kai fagen dagar? A ina ne kuka yi ba ta kashin mai zafi? A Zamfara muke fa, a Sokoto muke, kuma mu kake gaya ma wagga maganar. Ka kama uwayenmu ka ce wai ka kama wai mataimakanmu, uwayenmu za ka kama ka ce ka kama mataimakanmu. Ka dubi dattawan da ka kama, duk ba wanda bai kai shekara 75 ba. Amma wai ka dibe ne wai ɗan shekara 35 wai ka ce wa mutane ka kama mataimakana. Edward Buba, ka sa abin da kake faɗa wa mutane. Kai ma in ba ka iya zuwa fagen daga, to ka samu ɗaki ka shige ka bawa mutane ƙarya. In ka fito za ka ji kunya ga idon mutane. Don hakan ga muna kiran ka, ka bar daina ɓata ma sojojin Najeriya suna. Ka daina ɓata masu suna, ka ce wai kun fafata, to ka gabatar da makaman. Muna son ka gabatar da makaman da ka ɗauka wurin fafatawa ko ka ga mai hankali sai ya fahimta da ka fafata da mu. Mu ba wata fafata da kai, yan uwanmu asibiti ka zo ka ɗauki wasu, wasu kuma kasuwa ka kama su. Babu inda muka fafata da kai. Ƙarya kake, ƙarya kake yi. Ko kai awwa ƙarya kake yi. Kuma in fafatawa kake so da mu ba da uwayenmu ba, ai ka san inda muke. Ka zo mu fafata da kai, ka san mu, ka san mu. A saboda haka muke kiran ku al'ummar Shinkafi da kewaye da Isa da Zurmi. Muna mai tabbatar muku insha Allah wannan sabuwar shekara idan dai ba ku ɗauki mataki ba na waɗannan karnukan da ke sanadin ana kashe ƴan uwanmu don mu je mu kashe ku ba, to insha Allahu za ku samu abin da kuke buƙata a wurinmu. Insha Allah dama kashe mutane mun iya, mun saba, mun koya. Kuna ganin mu ba ƙauyu, muna ganin ku itacen hawa. Saboda haka duk wani gari ya bijire umarninmu, kamar wannan kangon za mu mai da wannan gari insha Allah. Kowane gari ne ku, kowane gari ne insha Allah sai mun mai sai kango. Ai mutane ake mulka ba dabbobi ba. Ya sojoji za su je su samu mutane asibiti su ta kwasa su ce sun kashe 'yan ta'adda? Ba san ga 'yan ta'adda suke ba, su je su ta ƙarya ƙarya. Ku kuma 'yan Najeriya ku zo ku zura masu ido. A ba da Allah da Annabi ku faɗa masu gaskiya su daina maku irin wannan alfasha, suna sa ana kashe maku abun nan. Su je su nemi mata suke iya kashewa da ƙananan yara, su sa jirgi su jefa masu bam. Amma wai mai bindiga, kai mu mun riga mun yi gaba. Sannan kai gwamna Dauda Lawal Dare, mun zo kanka, ka ce wai kai ɗan ta'adda ya ji wuta ya mi sannan ka zo ka bada. To ai mu da ma ba 'yan ta'adda bane, sunan mu kuka ɓata. Sannan wai zancen ka ce mu ji wuta mu zo mu baka bindigar mu, a ba dare ka yi dare wallahi. Sunanka ne wannan Dauda Lawal Dare, ya ma ka yi dare wallahi. Ka yi dare, kai da ka zo ka samu ka tuna shekarar ka biyu. Ni nan da ka ɗauki 'yan kwamiti an ka ce ba su iyawa, cewa kai ƙarya ne, sati 2 wata 3. Yanzu duk zaman Zamfara in za ka faɗa mai ya tabbata ƙarya kake, ba ka iyawa. Ba ka iyawa, ba ka iyawa, kuma ba ka hana jiha ta zo ta zauna lafiya. Saboda haka muke kiran ku.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.